Farko, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ina godiya da Allah subhanahu wa ta'ala da ya ba wannan dama aka tashi wasan nan lafiya, ba wanda ya ji rauni kuma ba wanda ya buge wani, amma Allah ya haɗa mu a gaba.
Me za ka ce game da wannan matsala da aka samu a turmin farko?
Mai matsala da aka samu?
Kamar kuke kai.
Ai ba kisa ba ne. Ni na buge shi, ni na yi naushin, da na yi naushin na yi kafa, na ƙara yin naushi, sai ya rataye ni, sai ya yi naushi, da ya naushi na sun koyar da kaina. Lokacin da zan zare in fita, sai ya haɗa sa kafa, ai kafa sai sa bayan kafa ta kuma, sannan ya tura ni da zan zame in fita, kuma rabi ya hura kuma Dama yana yi.
Dabaran kwashe. To me kuke yi a kai yan dambe?
Abin da ake aka kawai sai Allah ya fitar da mutum, amma ba kowane ref ne yake tsaya ya lura ya gani ba, sai dai in kai ka san yana yi, shi yasa.
Da kake ga alƙalan wasa, me ya kamata su?
Kamata su dinga lura, su dinga kula da irin wasan da ake. Akwai shatale, yana shatale da kafa, amma jama'a ne da yawa bai sani ba. In ya zo naushi sai ya jawo kafar kamar ya shatale sannan zai naushi, amma ya san ni, ya san waye ni, yasa ba zai mun ba ma.
Alasan ya shahara wajen dambe, kai ma ka shahara, amma yaya wasan ta kaya yau a kunnen doki? Kuma wasu da yawa suna ganin ai an buge ka.
Wannan ai iko ne na Allah. Ka san mu muna namu ne, Allah ya gama nashi. Dama Allah ya riga ya rubuta aka wasan yake.
To yanzu wasu wasa ne a gaban ka, ganin yanzu yara sun taso da dama a arewa da gurin hada?
Kai, a ni gaskiya ne a arewa ban kallon kowa, gurin ma da ma ban kallon kowa. Ni tun daga kan yara har masu gidansu babu wanda ban buge ba.
A gurin mada autan na Aisha ya ce sai dai a bar shi da Allah.
Ni a nan ne duk, saboda kaga wannan shine first zuwa na nan, ban taba zuwa ba sai wannan zuwa. Amma ni duk wasu tun daga kan arewa, tun daga kan autan dan Bunza zuwa kan Ramadan, zuwa ƙasa, zuwa kan su ba sanda, duk ba wanda ban buge ba ni duk gaba da. In ga ko tun daga kan Gurmada, Dogo Mai Takwasara ne ko ba mu taba lamba da shi ba, amma su Bagon Mai Takwasara, su ai su bagon mu masu sha duk gaba ɗaya, su sha wa kan sai an tara su duk, kaga duk nan ma duk na gama lambar su.
Amma yanzu wani sako kake da shi wa kudawa da wani sako kake da shi wa arewatawa da gurabadawa?
Ai ban da sako da su yanzu, kawai dai su zauna a cikin shiri a koda yaushe, dan yaƙi ma yanzu aka fara wallahi.
Haka ake. Amma kana ganin wannan dambe da aka hada a sati mai zuwa za ka kai labari?
Kai, ha ba, ai ni ban ganin shi ba a dan dambe ne. Ai ni ban ganin shi a dan dambe, sai dai kaddara da Allah zai yi. Ka san kaddara musulmi take ci, in ka ci kafiri kai ridda. To ni wallahi ban ganin autan na Aisha a dan dambe, wallahi Allah.
Ba ka ganin?
Wallahi ban ganin shi a dan dambe.
Kada kasuwa ta wannan dai shi ya ce shi
Ba wai na cika baki ba, amma wallahi ban ganin shi a dan dambe, baya yawo, wallahi ban ganin shi a dan dambe.
Kana ganin
A Najeriya gidan damben da ban taba zuwa ba daga Maraba sai Kebbi. To na zo Maraba yau, ba Kebbi ce ta rage mu.
Kana jin wannan fice da kai ka yi a sauran gidajen dambe za ka iya yi a nan Maraba?
Ai ba, ai ina ne ba Allah?
Ba za ka karye ba a Maraban nan?
Ina ne ba Allah? Ai ba inda ba Allah, ɗaukaka ta Allah ce. In Allah ya ce kai ne, kai ne wallahi. Duk duniya duk maluki ba wanda isa ya hana ka.
Da sako kake da shi wa
To gaskiya saƙon da zan ce, sai dai in ce na gode wa kudawa na ƙasa baki ɗaya, da ma na nan Maraba, da na Kano, da na Abuja, da sauran na garuruwa ma, da ma na ƙasa baki ɗaya. Ina musu fatan alkhairi, kuma ina godiya da irin alherin da suke mana da irin gudunmawa da suke ba mu. Gaskiya ina godiya, mu saka
Kana nan a Maraba za ba za ka ba su kunya ba?
A ba wasu kunya da zan ba su, Allah ya yarda. Ba kunya, sai dai ita ka san dambe mace ce mai ciki, ba san me za ta haifa ba. In an dai an hura, ref ya ba da damar dambe, to gaskiya sai abin da dambe. Amma kai da ganin wani ka san wannan ba zai kai labari ba, sai dan Allah ne dora shi a kanka.
Sati mai zuwa za mu gaishe.
Sati mai zuwa in Allah ya yarda.
A gaban ka za yi. A gaban ka za yi.
Allah ya yarda.